أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. A masu kallon mu da sauraron mu, a yau muna ɗauke muku da fassarar mafarkin birni. Amma kafin mu ci gaba, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku share, kuma ku danna like domin 'yan uwa su amfana. Wanda ya mafarki ya ga ya shiga cikin wani birni daga birane, to wannan mai mafarki zai samu aminci daga abin da yake tsoro. Domin shi wannan babban tabi'in mai suna Sheikh Muhammad Ibn Sirin, wanda babban malami ne a wannan fanni na fassarar mafarki, kuma yana da littafi mai zaman kansa, yakan faɗi yana cewa shi a mafarki yana so ya ga yana shiga cikin birni, kuma baya so ya ga yana fita. Ya yi magana cewa hujjan shi da cewa haka lallai shiga birni alkhairi ne, shine wannan aya ta 21 na suratul Qasas da Allah ke ba mu labari cewa fakharaja minha khaifan yataraqqab qala najjini minal qawmi zalimin. A wannan abin nan ne na tsakanin ainihin Annabi Musa da shi Fir'auna. A wannan kenan. Sannan a wani zancen kuma aka ce birni a mafarki yana ɗaukan fassarar wani mutum, wani mutum wanda malami mai yawan ilimi. A hujja akan wannan fassara shine ainihin zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ana madinatul ilmi wa Aliyu babuha. Ya cewa wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ɗin nan ni ne birnin ilimi, shi kuma Aliyu ƙofa ne ga ainihin birnin ilimi. Saboda haka wanda a mafarki ya ga ya shiga cikin birni, sai ya ga a cikin birnin ko ina ya tsufa ya lalace, to wannan mai mafarki yana nuni da ainihin wannan birni da ya gani, shi mai mafarki ya gani, lallai babu malami a cikin wannan birni. Ko sarautan birnin, ainihin sarautan birnin ta mutu, ko ana zalunci a cikinta. Wannan kenan. Sannan wanda ya mafarki ya gan shi a cikin wata birni wanda bai santa ba, to wannan alama ce ta mutan ƙwarai, wato mutanen kirki. Sannan sau da yawa irin wannan mafarki na shiga birni da ba a sani ba yana nuni da ainihin mai mafarkin zai samu abin da yake roƙo insha Allahu. Sannan wanda ya mafarki ya gan shi a cikin ainihin wata birni rayayya, to ga ta birnin rayayya kuma tana da yawan mutane, to wannan insha Allahu za a azurta shi da wata ni'imar baiwa ta inda baya zato. A nan muka zo ƙarke, za mu kuma dakata daga ainihin fassarar mafarkin birni. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku yi like ɗin bidiyon, sannan ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.